Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda yadda kuka sani, sunana Asma'u Abdullahi Wakili, kuma na san kowa ya sani a harkar Kwankwasiyya. So yau na ajiye wancan harkar, na dawo wannan harkar, wato APC, kuma ta hannun Sanata Barau Jibrin, insha Allah. Sannan kuma na ajiye kujerata da aka bani ta Kwankwasiyya ta SA.
Mutanen da suke tururuwa zuwa wajen Barau, ban yarda cewa akwai 'yan wankiya ba sai jiya da na ga wani bidiyo na wata yarinya 'yar Kannywood da take cewa ta bar Kwankwasiyya ta koma APC tafiyar Barau. Na tabbatar cewa da yawa yawan waɗanda suke wannan tururuwa suke zuwa gurin Barau, gaskiya 'yan wankiya ne. Ina kuma ba shi shawara lalle lalle ya kula da 'yan wankiya. Wannan kasuwar tasa da yake siyan mutane, kwaɗayi yake kai su, lalle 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 ya kula da dillalanta da kuma kayan da ake kawo masa, don kar a kawo mai kayan sata gaskiya. Abin da nake nufi da kayan sata shine ta ce wa ita SA ce, wai ta ajiye muƙaminta na SA ce. Ba wani SA, ba wani abu da take da shi a wannan tsarin. Kuma su sun karɓe ta a zuwan SA ce, ta ajiye SA ɗinta ta dawo tafiyarsa. To ina ba shi shawara lalle lalle ya tsaya taimaki mutanensa gaskiya. Ainihin mutanensa na gidansa wanda suke tafiya a jam'iyyance, wanda suka daɗe da shi, ya tsaya ya taimake su. Sannan kuma shawara ta biyu shine ya kula shi kasuwanci kada a ringa haɗawa da kayan sata. Eh, kayan sata da nake nufi, har rintan muƙami ake, ana cewa sai a je a ce ni wane ne a guri kaza, ni wane ne, sai a ɗau kuɗi a bashi. To Allah ya sauke, Allah ya rufe asiri.